A ranar Talata, 9 ga watan Janairu shekara ta 2024, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shirye-shiryen inganta jin daɗin jama'a sakamakon badakalar kuɗi a ma'aikatar jin ƙai. Yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta kafa kwamiti mai mutane shida domin sake fasali shirin a Najeriya. An dakatar da ministan jin ƙai a yanzu Betta Edu, yayin da ita ma tsohuwar shugaban hukumar Sadiya Umar Farouq take cikin bincike na hukumar cin hanci da rashawa. Kwamitin ya ƙunshi ministoci shida kuma ga jerin sunayensu. Ministan tattalin arziki kuma ministan kuɗi Wale Edun a matsayin shugaba. Ministan lafiya da walwalan jama'a Muhammad Ali Pate a matsayin memba. Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Abubakar Atiku Bagudu a matsayin memba. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris Malagi a matsayin memba. Ministan sadarwa, ƙirƙire-ƙirƙire da tattalin arzikin fasaha Bosun Tijani a matsayin memba. Ƙaramin ministan matasa Ayodele Olawande a matsayin memba.